Ce mai girma Janar Muhammadu Buhari shi ya san duk lungu da sako na arewacin Najeriya gaba ɗayanta. Bola Tinubu bai san ko ina ba. Saboda haka tunda mai girma Janar Muhammadu Buhari bai mana maganin Boko Haram da kidnapping da wannan ranar ba, wancan izo daga kudancin ƙasar nan bai san ko ina a arewacin Najeriya ba, yace zai sa a yi mana maganin wannan. Na ce wallahi ba zai yi ba. Na faɗa na ce ba zai yi ba. Saboda haka ina ruwan biri da gada? Saboda haka ya san yankinsa ba a yi. Mu idan aka daina wannan kashe-kashen arewacin Najeriya, aka daina kama mutane, mutane su tafi su yi noma, talaka su ci abinci, wallahi mu sai mu mai da shi, sai mu zaɓe sau 100 ma in zai tsaya. Amma mutuƙa wannan masifar ta kashe-kashe ta hana ma talakawa noma, mutane suna kwana a sama, suna kwana a daji, wallahi ba za mu sake zaɓa Bola Tinubu. Sunana Alhaji Awolu Soja Bakin Wafa, shugaban ƙungiyar wake da shinkafa na ƙasa reshen jihar Kano. To mu dai gaskiyar lamari 'yan arewacin Najeriya mu ba riba muka tsinta a cikin wannan harka ba. Gaskiya arewacin Najeriya mu asara muka yi, domin mu ne muka ba da ƙuri'a mafi rinjaye gwamnatin nan ta zo. Amma an wayi gari babban matsalar mu shine ba ma zama lafiya. Harka ta tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ta gagari kundila. Wannan harkar ta tsaro mu in an magance mana ita, Bola Tinubu ya maimaita sau 100 ma, amma matuƙa ba a magance mana wannan harkar ta tsaro ba, to ina tabbatar maka da cewa in dai ɗan arewa mai kishin kansa ne wanda ya san kansa, ba zai sake sa hannunsa a cikin rami a cije shi ba. Domin wannan masifa ta tsaro da rashin aikin yi, in ka duba in ka tafi Legas, kudancin ƙasar nan, wallahi aikin da aka yi, hanyoyi ma kaɗai an buɗe hanyoyi masu zango kilomita ya fi 20,000 da wani abu, amma a nan arewacin Najeriya ba a buɗe hanya ta kai kilomita 10 ko 20 ba.
Ina batun samun sauƙin abinci da ya zamanto ake ta yi da bodoji da ya zamanto aka buɗe a arewa duk domin 'yan arewa aka
Samun sauƙi, menene ribar wannan abin da aka buɗe? An wato kamar a baka wani abu ne sannan kuma sai a karɓe ta baya. Yanzu misali an ce kwanan shinkafa 2,000 da wani abu, kuma an je an yi mana sabulun wanka daga Lagos ka saye shi naira 2,000 da wani abu. Me amfanin riba? Wa'annan da suke noman nan ɗan arewacin Najeriya ne suke yi, sun sai taki naira 5,000, sun zo sun noma sun yi asara, sun noma sun yi asara. Duk gaba ɗaya an karya 'yan arewacin Najeriya gaba ɗaya, an karya su da zumma cewa an buɗe boda, da zumma cewa wai abinci ya arha. Idan abinci ya arha, kayan masarufi ba, sabulun wanka, magi, omo, bakilin ya fi kwanan shinkafa tsada. Sabulun wanka ya fi kwanan shinkafa tsada. To me amfanin arhas?
Matsalar tsaro da kake magana daga ɗan arewa nan fa ya zamanto shi kansa wannan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya zamanto ya gaji matsalar tsaron nan tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa.
Nan ma akwai kuskure, ai na sha faɗa a program ina da yawa. Na ce mai girma Janar Muhammadu Buhari shi ya san kudu da arewa, ya san duk lungu da sako na arewacin Najeriya gaba ɗayanta. Bola Tinubu bai san ko ina ba. Saboda haka tunda mai girma Janar Muhammadu Buhari bai mana maganin Boko Haram da kidnapping da wannan ranar ba, wancan izo daga kudancin ƙasar nan bai san ko ina a arewacin Najeriya ba, yace zai sa a yi mana maganin wannan. Na ce wallahi ba zai yi ba. Na faɗa na ce ba zai yi ba. Saboda haka ina ruwan biri da gada? Saboda haka ya san yankinsa ba a yi, nan yankinmu ne ana yi. Da same abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya wallahi siyasa ce. 'Yan arewa ne manyan mu suke amfani da siyasa suke yin yadda suke so. Kwanan nan aka yi taron sarakuna gaba ɗaya na Najeriya a ina? A fada. Wallahi wani basarake daga Ibo, ƙasar Ibo, ya tashi ya ce lalle in dai suna so a su zaɓi Bola Tinubu, wallahi sai ya fitan musu da wancan ɗan tawaye wanda yake so ya raba Najeriya gida biyu, wanda aka ɗaure a Sokoto, Nnamdi Kanu. Amma ka tsinai ba wa'annan sarakunan namu da manyan manyan mu na arewacin Najeriya, wallahi ba wanda ya tashi yayi magana cewa in dai Bola Tinubu yana so mu sake bashi ƙuri'a, sai an daina kashe mutane, sai an daina zubar da jini kamar koko. Ka tafi Neja ka ga yadda ake zubar da jinin mutane, yadda ka san koko haka ake zubar da jinin mutane.
Idan haka ne ta tabbata laifin 'yan arewa ne ba laifin shugaban ƙasa ba kenan.
So su wa'incan da suka fito suka ce wancan faɗan tawaye ne, suka ce sai an fitan musu da shi za su zaɓe shi. Saboda haka mu mai isa mu da muke shan wahala, su ba akan mutum ɗaya ba suke magana. Mu ba kullum sai an kashe mutane, kullum sai an kashe mutane, an hana su noma, an hana su aikin yi, an hana su aiki, ba abin da ba ake yi ba. Saboda haka meye dalilin da isa su wa'annan yan arewacin Najeriya, wasu daga cikin mu da manyan mu da sarakunan mu da aka yi taron, ɗaya daga cikin su ba wanda ya daga hannu ice su ma ba za su yadda ba sai an daina kashe mutane, sai an daina kaza ta kaza, sannan za mu mai da gwamnatin.
Mu idan aka daina wannan kashe-kashen arewacin Najeriya, aka daina kama mutane, mutane su tafi su yi noma, talaka su ci abinci, wallahi mu sai mu mai da shi, sai mu zaɓe sau 100 ma in zai tsaya. Amma mutuƙa wannan masifar ta kashe-kashe ta hana ma talakawa noma, mutane suna kwana a sama, suna kwana a daji, wallahi ba za mu sake zaɓa Bola Tinubu. Duk ɗan arewa da ya zaɓi Bola Tinubu, in dai ba a dakatar da wannan masifar ba, to bai san kansa ba.
Idan ba ku zaɓi Bola Tinubu ba, wa za ku yi kenan a shekara ta 2027 da muke tunkara?
To ai Allah yake da ƙarfi kuma shi ke da iko. Duk girman Fir'auna da darajarsa da ƙarfinsa, Allah ya karya shi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala zai kawo wanda iko Bola a zaɓe shi a arewacin Najeriya. Ai Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so. Wannan zaluncin ba ma so ya ɗore. Saboda haka in ma ba a zaɓi Bola ba, Allah zai kawo wani wanda ifi Bola ɗan arewa kuma wanda za a zaɓe shi. Wannan musifin su tsaya, domin wannan musifin sun yi yawa a sannan.